Barkamu da wani lokaci, barkamu da saduwa a wannan muhimmin fili wanda na fi da shakka a daidai wannan lokaci kuna biye da ni sau da ƙafa ku ji abin da ke ɗauke da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Kabiru, kamar yadda muka saba za mu taba waƙa kaɗan ta jinjina ga shugaban ƙasa, amma ina neman alhurma gare ka, kai da yake kai ne producer na wannan shiri. Akwai wata sabon badujala waƙa wadda za mu dinga amfani da ita mai jinjina ga shugaban ƙasa. Wannan wakat tana minti 3. Ina neman alhurma a gare ka, ka sa ta yau da yake sawa farko ce, saboda mu ji ta kafin in shiga cikin filin. Bismillah.
Ga zaki namijin fama, dodon mahassada, ka gagari runduna, ka bar su suna ruwa. Tani ciwon ido, kai musu nisa, ba za su iya da kai ba har Turawan yamma. Bai zo da wasa ba Tani CNSP, bai san tsoro ba Tani CNSP. Yara suka zo sai ta ƙasar mu ta Nijar, sun sai da ransu don ceto Nijar. Muhammad Ataka na ɗauke da zancen.
MD jagayya ne.
Dodo gaba dodo, dodon Turawan yamma.
Sa fasa taro, zaki zarce dila. Giwa babban ƙwaro, jirgi ke ja ƙasa.
Da kuɗin garma gaba dai ka kai zaki. Hasken lantarki kake mai sa mamaki.
Abdurrahman Jigo Tani shi ne jan zaki.
Kyawun tafiya ga mota ta mai burki.
Ga araba gardama mai tausan al'umma. Abdurrahman Tani mai tausan 'yan Nijar.
Gaba dai iccen tumba babba ka wuce yaro. Allah ya yi maka haiba maki ka wuce zero. Sawun giwa gaba dai kai ka zarce ƙwaro.
Tani ka zamto wasu ciwon ido hero, ka kuri sansani, ka kafa runduna. Hai, Tani ne dodon su.
A kasan na mutane ga tambaran mai gida, tilas ne mai jinjina. Tilas ne mu yaba ma a sabo da maza jari, sannan ba in kari. A fannin ayyukanka san baka da tamka. Gaba dai bajimin aiki, sannan bai wasa jirgi yayi nisa.
Abdurrahman Tani.
Shi yasa aka ce ma fitila haska birane, bango na siga, baba kai an ka talasa.
Abdurrahman Tani.
Koda a ƙasar Najeriya kai aka zance, kuma an tantance, ka zama zakaran fama dan babu irinka.
A buga Musa Tani.
Damana mai alkhairi kai baka garaji. Sunanka ya zaga a gida har da ma waje.
Abdurrahman Tani.
Ja gaba ka ɗaukaka, mai haƙuri mai juriya, ubana bai wariya.
Abdurrahman Tani.
Tarko sa maƙiya, ko ba su so ba su barka, gamji sara sassaƙa baya hana ka toho, kai ka zama fitilar jeji ba mai kyaure, zaki kai ne sarki.
Tani.
Tilas mu yaba ka, tilas mu yaba ma.
Tani.
Gamji, gamji gaida dashen Allah.
Abdurrahman Tani.
Ga mai ikon Allah.
Abdurrahman Tani.
Ga mai ƙarfin jari.
Abdurrahman Tani, shugaban ƙasar Nijar.
Mai tausayi mai taimako, sannan shi ya yi sako. Allah ka riƙa ma maza sannan ya taya ma. Mai haɓaka gayya na matasa na mutane.
Muhammad Ataka ya ce a gaya muku, ƙaryar kuma hassada, ƙaryar kuma hassada, ai kun makaro. Ƙaryar kuma hassada, dan kun makaro. Sawadat, rawan Tani na.
Mon Général, Allah tsare ka. Mon Général, Allah baka ƙarfin sabke nauyin da mu 'yan Nijar muka azama. Mon Général, Allah kawo haɗin kai tsakaninka da mambobinka na CNSP. Mon Général, Allah kawo haɗin kai tsakaninka da gwamnatinka. Mon Général, Allah ya tsirar da wannan tafiya da ka sa Nijar a yau a gaba. Albarkacinka, albarkacin tsinkayenka, tun ranar 26 ga watan Juye na shekara ta 2023, Jamhuriyar Nijar ta fito daga cikin duhu. Jamhuriyar Nijar ta fara haske. Jamhuriyar Nijar ta zamanto wato rana wadda tafin hannu baya iya tare ta. Mon Général, Allah tsare ka. Zancen ƙasa ne, laabu sanni no, haala leydi noon, beetun nakal, albarkacin jagorancinka a yau, mu 'yan Nijar da ke ƙasashen waje sai mu ce mun gode ma Allah, sai hamdala. Saboda a yau an bambanta Nijar da Najeriya. Shekaru barkatai da suka wuce, mu 'yan Nijar muna kunya mu faɗi ƙasarmu, da mun ce mu 'yan Nijar ne, da ket sai a ce Najeriya, sai ka ba da dogon nazari, ka ba da dogon abin nan kafin a lura a gane. Mon Général, Allah tsare ka. Ka zo saboda niyya ɗaya, wannan niyyar kuma a yau kana nan kana nuna ta, sai wanda kawai baya tsoron Allah.
Alƙawalin da mun ka ɗauka na sa 'yan ƙasa su shiga rayuwa ta wadata, mu hita cikin ƙuncin rayuwa, Allah ya kama muna mu cimma guri. Amin. Allah ya ba mu ƙarfi da tunani da gurin cutar ƙasarmu Nijar.
Amin ya Rabbi.
In wannan tunanin ya shigo muna, Allah ya kauce muna da shi.
Amin ya Rabbi.
Wadda gobe mu tsaya gaban 'yan ƙasa mu ce musu alƙawalin da mun ka ɗauka, mun san akwai hatsari cikin shi, amma alƙawali ne da mun ka ɗauka don mun san Allah zai iya yi muna tambaya in ba mu cika shi ba. Alƙawalin nan da mun ka ɗauka na rayuwar ta sauya cikin wadata, mu ce alƙawalin nan ba sai mun gayi ba, kuma kun san da mun cika shi.
Allah ya tsare ka. Alkawulla da dama da kuka ɗauka CNSP, guda-guda muna ganin su, guda-guda 'yan Nijar suna gani. Akwai saura da yawa wanda har yanzu ba a kai can ba, amma tafiya ce wadda kafin a cimma guri 100 bisa 100, abin yakan ɗauki lokaci. Sabilin haka, kai da kanka shugaban ƙasa kakan jan hankalin mutane cewar a yi haƙuri, tafiya da sauran zomo ƙaba, ana nan ana yi. Matakan da ka sa aka ɗauka a ƙasar nan, yawanci muna ganin su. Yanzu wani abu da mutane suke magantawa, wanda ya cancanta mu huto a cikin filin mu lura mu gane, mu shaida ma al'umma, kuma mu faɗi saboda shafe fuskarka, saboda kad a ɓata fuskarka, mon général. Sanin kowa ne. Ɗaya daga cikin abin da ka ɗauki alkawali shine kokowa bisa kan cin hanci da rashawa. Kuma ka lashi takobin cewa, wato dukkan waɗanda aka san da hannunsu ga cin kuɗin ƙasa za a yi ƙoƙari ɗaya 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 a huddo. Sabilin haka ne, mon général, na gani Muhammad Ataka a matsayin da ke gare ni a yau da kuma wannan shiri da nake gabatarwa, in sanar da al'umma cewa masu maganganu suna cewa har yanzu waton ka girka kwamiti wanda ke da nauyin kwato 'yancin gwamnati, 'yancin ƙasa da aka sata, shine ake ce ma CoLDEF. Kai ka girka shi, amma kuma mon général, kai da ka girka shi, ai ba kai ba ne alkali, ba kai ba ne za ka je wuri-wuri ka yi enquête, ba kai ba ne ya kamata ka binciki mutane. Waton akwai mutanen da ka naɗa, ka aza musu nauyi, kuma har suka yi rantsuwa.
CoLDEF, mutanen da ke cikin CoLDEF da sun ka rantse da Kur'ani, sun ka ce za su yi ma 'yan ƙasa adalci, su san da su rantse bisa Kur'ani. In ba mu ganin su, Allah wanda yake ganin mu yana ganin su.
Haka.
Su yi aiki fi sabilillahi, su yi aiki da riƙa tunani, kar su ɗauke shi wasa, rantsuwar da sun kai bisa Kur'ani, su hiddo hakkin ƙasa. In mun yi musu katsalandan, su hito Su gaya mu 'yan ƙasa. Wannan izini ne da mun ba su. Su fito su gaya mu 'yan ƙasa radda duk wani ya ce zai katsalandan. In sun jibi ni ne, in ba ni ba ne, in wani ne da a ƙasa, su zo su gaya ni. Za su ganin matakan da za a ɗauka.
Mu lura mu gane. Kun ji dai abin da shugaban ƙasa ya faɗi. Kira a nan. Muna fatar 'yan Nijar sun yi shiru suna jira. Menene zai hana ma Coldef ta dinga fitowa kowane wata 3 ko 4, kai ko da wata 6 ne, yaushe mu da ita, ta fito a gidan talabijin da rediyo ta gaya ma al'umma ina aka kwana, nawa aka samu, daga wurin wa aka samu? Wannan shine waton communication da muke so a dinga yi. Ana zargin gwamnatin na yanzu cewar al'amarin sadarwa akwai matsala. 'Yan Nijar suna so su dinga jin labari, suna so su dinga saurare abu wanda idan suka gamu a fada ana gardama, suna so gwamnati ta fito ta raba wannan gardamar da suke. Wannan al'amari na Coldef al'amari ne wanda 'yan Nijar, saboda muna shin kishin ko'ina, suna jira ta huto. Menene zai hana ta ta huto ta gaya ma 'yan Nijar da Faransanci da harsunanmu na gida ina aka kwana? Saboda mu a yau gwagwarmayar da muke ita ce ta shafe fuskar CNSP da kuma darajanta gwamnatin ga da ke tahiya a yanzu domin tabbatar da 'yancin ƙasar Nijar da ƙungiyar AES baki ɗaya. Muna fatar nan da 'yan makonni ko nan da wata guda Coldef za ta zo a gidan talabijin ko gidan rediyo ta zo ta fassara ma jama'a ina aka kwana, dala nawa aka samu, daga ina suka aka amso su. A daidai lokacin da shi wannan bawan Allah yau da shekara 2 ma ya yi magana. Ya yi magana ya ce mun kore su, su wannan turawan, korar da muka musu kuma gashi muna tafiyar da al'amura na ci gaban ƙasarmu, ba ma tsoronsu, sabilin haka muka sa su gaba muka kore su.
Masu kashin kura ina suke? Ce babu su.
An ta sake su sun hita.
Sun tahi. Ta ce sun kai ba su tahiya.
Haka.
Tunda sun yi tsammanin kama abin na da wadda hurjin musa su yana sarar da mu. Mu abin da zai sarar da mu, abin da 'yan ƙasa za su cewa bisa kai gare mu kuma ya tabbata da haka nan ne. Abin da Allah zai tambayan mu mu kasa ba da amsa shi ne zai sarar da mu, amma ba hurjin musa ba. Waɗannan matakai da mun ka fara, muna da niyyar mu ci gaba da su da rai da lahiya insha Allah. Duk inda an ka dabaibaice 'yan ƙasa, tun da dabaibiyar fari cikin ƙwaƙwalwar 'yan ƙasa an kasa ta. Ita ce wadda ba a gani kuma ita ce wadda ke ɓanna.
Ta fi muni.
Tun da 'yan ƙasa sai su yi dibin ba su iya tsaida satar da ake yi musu, suna ji suna gani. Takardu shekara 65 suna cuta muna, arzikinmu ana kwashewa. Na yi mazancen uranium. Uranium ya isa ƙasanmu duk da abin da ake gayi, har wasu 'yan ƙasa su hito su buɗe baki su ce laka ta yi uranium ɗinmu daraja.
Subhanallah.
To duk da wannan shekara 60 da wani abu, amma ba mamaki ba ne wanda ya ce laka ta yi uranium ɗin shi daraja, kana tsammani zai tsayawa tsayin daka ya hiddo hakkin ƙasa?
Ba shi ba.
Shi wanda ya taso kilo 5,000 da wani abu ya zo yana haƙawa, yana kaiwa ƙasar shi, yana tulewa, yana unwani, ya saida, ya baka abin da bai taka kara ya karya ba, wanda ko aya baka iya saye ka kai ma yaranka.
Mu lura mu gane. Allah Ubangiji ya tsare ka. Kada ku shagala, Muhammad Ataka ne ke magana. A daidai lokacin da shi wannan bawan Allah yake faɗi ka tashin ganin alkawalin da ya ɗauka ya cika shi. A daidai wannan lokacin ne maimakon a tashi a kama ma ƙasa, Maimakon a tashi a gyara fuskar ƙasa, a'a, akwai munafukai ko ina. A bar zancen waɗanda ba sa Nijar, wanda suke ketare, musamman a nan cikin gida, wanda suke tashi duk kalmar da suka gani, duk labarin da suka gani, sai su tashi su masa juyin waina, su faɗi abin da suka ga dama. Wannan mutanen sukan fito wani lokaci suna nuna cewa suna ƙamnar ƙasar Nijar, alhali ba sa ƙamnar ƙasar Nijar. A yau ba mai ƙamnar ƙasar Nijar kamar jami'an tsaro, sojojinmu wanda suke nan sun ba da ransu, sun rantse ko me take zama ta zama. A lokacin da aka yi biki na naɗa shi Général d'Armée a matsayin shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa mai cikakken galaba ta Général d'Armée, ya yi magana, ya ja hankalin waɗanda suke nan suna nesa ko kuma suna nan cikin ƙasa, su tashi tun da safe suna ɓata fuskar ƙasa, suna shafa ma Nijar kashin kashi.
Son ƙasa, ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki micro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai. Kai ka san inda ya kamata a tai, dan mi baka tai? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Fitina wagga tun da ta fara, sojan Nijar nawa sun ka mutu? Wannan bai isa sakamako ba? Wannan bai isa darasi ba? Ku san da sojawanmu masu son ƙasanmu ne. Babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Nijar. Wannan bai ishe ku darasi ba? Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwance shi, ƙauyen su ma shina yiwa ya yi shekara 20 bai gewaya can ba. Tun kan tashin hankalin ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su, sun aihaha, ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado. Waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi ma sojawa sani ya kamata.
Mu lura mu gane, Allah Ubangiji ya tsare ka. A shafin na biyu da nake ɗauke da shi a cikin filin Mu Lura Mu Gane a daidai wannan lokaci, kun san da muna cikin yaƙi banda wanda ake yi da bindigogi. Muna cikin yaƙin labarai. A daidai wannan lokacin mu ƙasashen nan namu guda uku, musamman wannan guda uku a nan Afirka, Burkina, Nijar da Mali. Akwai ƙasar Faransa da wasu ƙasashen Turai za a cewa, da suke amfani da kafofinsu domin watsa labari wani bi wanda ba shi bane ba, labarin ƙarya ne. Wannan abin ba yau aka fara shi ba. Sabilin haka ne a jiya hukumar koli ta ƙasa mai kula da duk al'amarin sadarwa ta ɗauki kuduri na rufe da wani signa wanda ke fitowa daga wasu kafofin labarai na ƙasashen waje, musamman AFP, TV5, TF1, Jeune Afrique, Mediapart, France Afrique Media da sauransu. An ja hankalin dukkan waɗanda suke amfani da su suna sako su, kamar waɗanda da na'urorinsu ne ake amfani, kas su kuskura su sako su. An rihe su kwata-kwata. Wanda ya taka doka zai ganin doka. Ƙaryar da suke wallafawa, abin da ba a yi ba su ce an yi, wanda aka yin kuma sai su tashi su ƙara masa kamar an ƙara ma zawo ruwa. Wannan abin shi ne ake gani, muke gani, amma alhamdulillahi tun da hukumar sadarwa ta ƙasa ta ɗauki mataki. Su kan kansu a yau, Turawan da kansu, a jiya mun yi kallo, mun saurari wani gidan rediyo na ƙasar Faransa wanda ya fito ba da wani labari, amma na ga mutane suna fifita wannan labarin nasa kamar suna murnar abin da ya faɗi. To ku yi hankali, mu dinga sara muna dubin bakin gatari. Duk wani labari wanda a ganinmu na alheri ne muna jin daɗi, idan dai daga Faransa ya fito, to billahi lazi mai hankali da shi. Wannan gidan rediyon ne ya fito a jiya ya tabbatar da cewa lalle Faransa tuntuni ta bar ƙasar Mali, ba ta ƙasar Mali, amma ita ce makasudin duk abin da ake yi a ƙasar Mali a yau. Tana amfani da mutanenta, tana amfani da wasu a ƙasar Mali, ƙarewa da ƙarau. Har wannan rediyon ya ɗauko zancen ƙasar Ukraine da hannunta ga duk har-haren da ake. Waton wannan rediyon ya nuna cewa kuma Faransa ce ke kawo goyon bayanta ga Abzinawa na arewacin Mali na FLA. To wannan labarin mutane da suka ji shi suna murna suna ba a akwai hankali. Labari ne ya fito daga wajensu. Menene dalilin da ya sa suka zo yau suka tona sirrin gwamnatin ƙasarsu? Ruwa baya tsami banza. Kiran da ke gare ni zuwa gare ku 'yan uwa, musamman jama'a, mu lura mu gane masu amfani da yaran gizo. Ina nufin cewa dukkan bayin Allah a yau wanda ba a biyan su ko sisin kwabo, gwamnatin Abdurrahman Tchiani bai ba su ko biye, amma su tashi suna amfani da megakinsu, suna amfani da telefonkinsu da kwamfutarsu, suna bisa YouTube, suna bisa Facebook, suna bisa wurare daban-daban domin jan hankalin mutane, domin kawo goyon baya ga gwamnati. Kiran da ke gare ni gare ku shine ku ci gaba da abin da kuke. A daidai wannan lokacin ku da kuke nan kuna kokowa, wasu suna amfani da wannan yaren gizo domin bata zamana tsaye, ta da zamana tsaye. Wannan al'amarin na réseaux sociaux, kulliyomin mukan fito muna jan hankalinku a bisa kansa. A tashi a ɗauko labari na ƙarya wanda ba a san tushensa ba, a huto a sa kamera gaba ana magana, wannan ba daidai ba ne. Ga 'yan farar hula abin da suka ce bisa kan wannan zance.
Kuma su 'yan réseau social kamar 'yan TikTok ko Facebook da sauransu, su san cewa akwai waɗanda Allah ya ba daraja a cikinsu, suna da mabiya miliyoyi. To ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka, wato na ka faɗarkar da talakawan ƙasarka wani abun da ake yi, ka nuna cewa wannan abun ba gaskiya ba ne, shine ma'ana. Saboda akwai, zaka je cikin TikTok mutane suna magana, sai ka yi mamaki, wannan mutumin wace ƙasa yake? Burkina yake, Mali yake, Niger yake? Magana marasa kyau, 'yan ta'adda ai sun kama ƙasa kaza, 'yan ta'adda sun kashe kaza, 'yan ta'adda sun kewaye wuri kaza, kuma ƙarya, ƙarya. To wannan kuma mutum ya san cewa Allah na cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka yi maganar da baka da ilimi akai. Inna sam'a, jin da za ka yi, wal basara, da ganinka, wal fu'ada, da tunaninka, Allah ya ce kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kar ka manta akwai ranar da Allah zai tambaye ka abubuwan da ka faɗa na gaskiyan da na ƙarya, duk Allah zai kawo ya jibga a gabanka. Ranar ɗan adam zai ce ya wailatana, kaitona, mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Zai ce kaito, wani irin dosiye na samu wanda abu kaɗan da na yi sai da Allah ya gabatar da shi. Allah ya ce ko me kai, ita dai duniya baka dawwama ciki, to ko me kai Allah zai zo ya zuba a gaban ka, ga dosiyan ka nan kai ka aikata. Yana kaito na, wani irin dosiye ne wannan da baya ɓoye abu ƙarami sai ko babba sai ya bayyana da shi. Allah ya ce duk abin da kuka yi sai mu tara a gaban ku. Wala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka Muhammadu baya cutar da kowa sai wanda ya cutar da kanshi. To saboda haka 'yan ƙasa, ba za mu wuce ce muku ba mu riƙa addu'a. Addu'a huwal ibada. Annabawa su kaɗan ne a lokacin da Allah yake aiko su, amma addu'a ta sa suke samun rinjaye a wajen yaƙi, kwanciya hankali, yawan jama'a. To addu'a ke kawo haka.
In kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu lura mu gane. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar a yau da take kalkashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, wannan shine shafi na uku. Gwamnati ne wanda bai rufe ma kowa ƙofa ba. Duk abin da aka gani wanda zai bata rayuwarmu, zai bata al'adunmu, zai taba addininmu.
Gwamnati ba ta rufe ƙofarta ba, a zo a tuntuɓe ta, a ba ta shawara, a gaya mata, saboda a yi maza tun abin bai kai inda ya kai ba. Sabilin haka ne, a jiya na yi kallo a gidan talabijin, na yi farin cikin ganin haka. Firaminista na Jamhuriyar Nijar ya karɓi tawagar ƙungiyoyin addinin Musulunci guda takwas. Guda takwas kinan da suka zo, wato malamai ne masu yin wa'azi. Su ne suka zo suka sadu da Firayim Minista domin jayo hankalinsa bisa kan wasu ababe da aka fara yi a ƙasarmu, wanda ƙasar musulmi ya cancanta mu tsaida shi. Ba zan cika ku da dogon ɗumi ba, ga abin da wakilinsu ya faɗi a cikin waton amsa da talabijin ta ƙasa ta masa da suka fito daga wurin Firayim Minista.
Da ya kamu a nan wannan fada ta mai girma Prime Minister shine ganawa da shi farko, barka da sallah. Na biyu, su ne suka buɗe mana ƙofa matsayin mu na du'ata, malamai masu hutubobi, masu wa'azi. Suka ce idan mun ga wani kuskure ba sai mu hau mumbari mai magana ba, sun buɗe mana ƙofa mu zo mu gayi za a gyara. Ta haka muka hango wani abun da zai kama ɓata tarbiyya. Lallai suna ƙoƙarin su, ban taɓa ganin shugaban nan shugabanci wanda ke ƙoƙari da kuma kulawa da talakawa ba irin wannan jagoranci. Ta haka muka hango wani matsala, mun san sun hango shi, amma mu ƙara tuna musu shi ne, tun suna da nuna al'umma ba daidai ba ne mun shu mu ƙyale shi ne. Akwai wani abu da muke gani, wata sabuwar salo da aka ɗauko ko wata caca ce tashi ake wadda ke ɓata al'umma da tarbiyyar al'umma da ɓata arzikin ƙasa. Wannan kuma ana magana cewa tattalin arziki. To idan ya zama cewa ga wata hanyar da za ta ɓata tattalin arzikin al'umma, wasu ƙasashe su taho da wannan tambola na kwashe arzikin mu su koma ƙasar su, su bar mu nan talakawa kuma su ɓata mana tarbiyya, wannan ba daidai ba ne. Na biyu shine kira ga wannan mazaje suka taho don gyara ƙasa, sun zo cewa za su gyara gina ƙasar ne. To gina ƙasar nan sai gina ɗan adam ƙwaƙwalwar shi. Shine ne ta hanyar yara su ne manyan gobe. A makarantun mu akwai abubuwan da ya kamata a sanya na tarbiyyar mu da al'adun mu na musulunci, da kuma cewa al'adar Nijar, 'yan Nijar shine girmama manya. Duka a sa cikin tarbiyyar mu, abin nan a kwalikin mu, zama cewa akwai tarbiyya ta musulunci da al'adun mu masu kyau, da girmama da gurin jagoranci, da girmama iyaye, da kuma sanya ƙasa gaba. Wannan shi ne mun tunatar da su cewa ba dan sun mance ba, don cewa duk ƙasar da ta ci gaba ba wannan sa ta ci gaba ba, ku ne 'yan ƙasa za ku yi aiki ta ci gaba. Duk daga an ce ta tsaru, ba wannan tsare ta ba, ku ne za ku tashi ku tsare ƙasar. Ta haka muke kira, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu ainihin nasara a wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma mun yi ta'aziyya da abin da samu ɗan uwanmu na Mali. Allah ta'ala ya ƙara tsare mu gaba da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zan rufe shirin jama'a shafi na huɗu kamar yadda na saba daidai wani lokaci, jinjina da kuma kawo goyon baya da ba da kuzari ga bayan Allah wanda a daidai wannan lokacin da mu muke nan muna ɓaɓatu gaban mikro muna magana, su billahi lazi la ilaha illa huwa suna cikin ƙura, suna cikin ƙura, suna cikin rairai. Wasu sun bar iyalinsu, iyalansu fiye da wata ɗaya, wata biyu ba su ga iyalansu ba. A daidai wannan lokacin da muke nan muna ɓaɓatu, muna fada, muna cin kwafto, muna yin shahi, muna cikin climatiseur a cikin birni, muna zargin gwamnati, muna zargin abu kaza, muna tayya, muna kasuwa, muna jigila, muna murna, ana bidi'o'i. Billahi lazi ba sa da lokacin haka. Wanka ma ba ku san yadda suke wanka ba. To dan Allah, dan annabi, don Allah, dan annabi, mu kama ma sojojinmu, mu kama ma jami'an tsaronmu. Na gaya muku, ba abin da suke buƙata sai ku dinga jinjina musu. Idan kuka gansu cikin gari, idan kuka gansu ko ina, dan Allah, dan annabi, ku ba su daraja. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba dan daraja Allah da sallolin da ake ba da su wannan bayan Allah, wata jigila, wata bid'a ba za ku yinta ba. Mu saurari wannan ɗan farar fula wanda da shi zan rufe, waton Alhaji Dauda Tankama, wanda shi ma ya kawo gudunmawarsa ƙwarai da gaske, musamman jan hankalin al'umma bisa kan munafukai da ke shigowa daga iyakoki daban-daban.
Ina kira ga 'yan Difa, Zinder, Maraɗi, Tawa, Dosso wanda suke iyaka da Najeriya.
A sa ido, a sa ido. Akwai wasu motoci na in ka diba tsakanin Maraɗi da Gazawa, a Gete, Samai, ina suna nan wanda suke ce ma akuya ta mutum.
Masu kama agwagwa da
Yawa, to suna ɗauko mutane kuma suna yin samogal, suna wasu dazuzzuka, suna zuwa har su har wajen da ƙwar ina ko ina suna zuwa. To yana da kyau ɗan ƙasa su sa ido, wanda ya ci karo da su akwai lambobi na magabata, a kira a gaya magabata. In kun ka ga abin da ba ku amince da shi ba, ga mai garinka, ga sarkinka, ga adekinka, ga prefekinka, ga gwamnatinka, ga wanga lambobi da an ka ba da 40 40 ko kuma 40 00 ko 280 ko 83 83. In ka kira ka hodi, ka cika aikin ka na ɗan ƙasa. Muna kira ga ƙungiyar 'yan sandika na kabu-kabu da na adaidaita da na motoci ma gaba ɗaya, na cikin tasha ne, wanga na gidan gar ne, a sa ido ƙwarai. Ba mutum duka ba. Kai da yanzu kake kabu kabu kake ganin na ɗauko an bani jikka 10 ko jikka 20, na ɗauko mutum na aje, sai ta ɗauro ka ɗauko ma kanka bila'i, saboda lokacin da zai zo a saki nakiya ko ya zo ya yi rafal da ya yi halbin mai uwa da wabi, kana ciki.
Ko kuma kana tattara su da kaɗan kaɗan har su taru.
Ta yawa. To wannan sai mun sa ido mun kiyaye ƙasar mu ce. Abinda muke tada su da kwana ana ta wannan hanyoyi ce suke biyowa. Kuma muka ƙara kira ga su da kansu magabata, wannan irin zuwa gidan kar da ake ɗauka, mu zo ya zo ba takarda, tunda cikin yaƙi muke, an so ba so ba. Mutum ya zo gidan bisu ba da takarda ko guda, ya zo ya ba da lambar banza, a ɗauki tike a bashi, ya ba da sunan banza, a ɗauki tike a bashi. Yanzu ka ɗauki ko Maraɗi ko Zandar, in wanda shigo da wani ƙetare, in ya zo gidan kar nan zai kwana, da asuba ya shigo, da asuba ake fitowa kar bakin gari. In ta fito bakin gari, fasu na farko wanda za ta zuwa da shi cikin duhu ne da asuba. A ɗauki ofar ga mota a ce wanda ba su da kar su sabko. Mutum ya sabko, in ya sabko ya zo ya ba da 300. Ba a ga fuskar shi ba, a komi ba, kawai faɗi a bashi huɗu sunan da ya ba da, a bashi wannan rosi, ya koma ƙurya bisa ya zaman shi, sai ya shigo ya mai ba babu inda aka zo control yana zaman shi. Wa'annan masu ɗan adalci ne suke haka nan. Akwai 'yan duniya wanda za su zuwa specialist, in motar ta zo sa'a da police ya shigo zai shigowa, su kuma suna sabkowa, ba tsaida su yake ba. Sai su sabko su zo su ɗauki sigari su kunna, su ɗauki biya wata su koma gehe suna kallo. Lokacin da police ya ƙara control ya hito, sai su da cikin mota. To duk irin wannan muke kira, duk wanda ya ga wani da wani mugun lulluɓi wanda bai so a ga idanun shi, ya ga yana duke-duke, ka gaugauta ka faɗi. In kai yi wannan, to ka cika aikin ka na ɗan ƙasa, kuma ka ɗauke nauyin da ƙasa ta rataya maka.
Mu lura mu gane. Jama'a, na gode ƙwarai da gaske da lokacin da kuka ɗauka kuka saurari wannan shirin. Godiya ga Allah mai kowa mai komi maɗaukin sarki wanda ya bani isasshen lumfashi domin in kawo ƙarshen wannan shiri. Ina kuma nema gare shi, ina fatar ya bani isasshen lumfashi kuma domin in sake saduwa da ku a ranar Laraba a cikin fili wanda muke kira Tokashi. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da manajan gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Nijar da Abdul Aziz Mammani Isaka. Ni Muhammad Ataka nike cewa mu huta lafiya. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar.
Shanu.